Shi kansa abinci da kai a faɗa ka faɗa a wancan bajet ɗin cewar abinci zai sauka, abinci tashi yayi. Talaka bai iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa.
Nan da ba da jimawa ba, kusan kowa wannan yalwa da ake ta ganin babu, to in Allah da za a samu yalwa a ƙasa.
Duk lokacin da mutum zai yi magana ya tsaftace harshensa. Idan za ka yi magana a kan ɗan jam'iyyar ka na adawa, girman da Allah ya bashi ba shi ya ba kansa ba.
Ku zo mu kalli batutuwan siyasan nan tare. Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya sa ba wa 'yan siyasa da jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake ƙunshi cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan toninka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin na 22 da ya bamu dama a matsayin mu na dirka ta huɗu da tallafefeniya da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya sai ta hara samu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta ko da ku a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkanin wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsu da linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Yayin da 'yan ƙasa ke ci gaba da gwaggwama numfashi kan batun kasafin kuɗin wannan ƙasa da ake zargin gwamnatin Jagaban bata kammala kashe na bara ba, take ƙoƙarin yin ƙari a cikin kasafin kuɗin na wannan shekarar da Jagaban ya gabatar gaban zauren majalisun ƙasar nan. A iya cewa kuma ta yanki ta gille domin tun majalisar dokokin tarayyar ƙasar nan ta amince da kasafin kuɗin bana, wanda shine mafi girma saɓanin yadda aka saba a watan Janairu zuwa watan Disamba kowace shekara a baya. Kasafin kuɗin da ya ƙunshi ƙarin kuɗin shiga da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana samu a wasiƙu biyu da ya aike wa majalisar, inda ya ɗaga kasafin daga naira tiriliyan 49.7 zuwa naira tiriliyan 54.99 bayan gabatar da kasafin kuɗin ƙasar tun cikin watan Disamba. Wasu na ganin hakan ya saba da yadda ake gabatar da kasafin kuɗin ƙasar gaba ɗaya. Tun a ranar 18 ga watan Disamba ne da ya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika kasafin naira tiriliyan 49.7 ga majalisar. Abin da ya ɗauki hankali dai shine a ranar 5 ga watan Fabrairu sai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaga kasafin kuɗin daga naira tiriliyan 49.7 zuwa tiriliyan 54.2, inda ya bayyana ƙarin kuɗaɗen shiga da wasu manyan hukumomin gwamnati ke samu, har ma ya mika gyaran kasafin ta wasu wasiƙu guda biyu daban-daban da ya aike wa majalisar dattawa da ta wakilai, wanda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta, shi ma kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya karanta a zuwar majalisar. A cewar shugaba Tinubu, ƙarin kuɗin da aka samu ya kai tiriliyan 1.4 daga hukumar tara haraji ta ƙasa, da tiriliyan 1.2 daga hukumar kwastam ta ƙasa, da kuma tiriliyan 1.8 daga wasu hukumomin gwamnatin da suka samu. Da shi ne ya kawo jimillar kasafin kuɗin zuwa naira tiriliyan 54.99. Ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Gumi da Bukuyum ta jihar Sokoto, Suleiman Abubakar Gumi, ya bayyana cewar wannan kasafi shine kasafi da zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan har ma al'umma su mori roman dimokuraɗiyya.
Najeriya muna cikin matsakaicin hali saboda wasu canje-canje da aka yi kamar na cire tallafin mai da sauransu. To yana da bukatan kuɗin nan da aka tara a mai da su ciki. Sai kun ga budget yana da girma sosai, ya kai kusan triliyan 54.2. To kaga yana da yawa sosai, to kuma wanda ya ninka ninka na da, wanda kuma muna fata wannan kuɗin da sabon tsarin ya samu ya tara ya zama an mai da shi cikin al'umma da sauri. To in aka samu aka kashe wannan kuɗin yanda ya kamata, to muna kyautata zaton tattalin arzikin ƙasar nan zai farfado cikin wannan kasafin da aka yi insha Allah.
Ɗan majalisa Suleiman Ahmad Gumi daga jihar Sokoto. Shi kuwa ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi Awalu Abdu Gwalabe ya koka ne na cewar ana ta yin kasafin kuɗin ne amma talakawa ba sa gani a ƙasa.
To kana da budget guda huɗu a shekara ɗaya suna tafiya. Har yanzu budget guda hudun nan a shekara ɗaya baka da su ba, baka kuma kawo hanyoyin da talakawan nan namu na Najeriya za su ji daɗi ba. Yau rayuwa ta zama mai tsada, abin da ka san shi da farashinsa ba haka yake ba. Shi kansa abinci da kai a faɗa ka faɗa a wancan bajet ɗin cewar abinci zai sauka, abinci tashi yayi. Talaka bai iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa.
Talaka bai iya sayan abinci ya ci a gidansa.
Amma a ƙoƙarin sawa gwamnatin jagaban rigar kariya, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya yi bayanin cewa kuɗin da aka samo ɗin na al'umma ne, shi yasa Tinubu ya ce a haɗa shi da kasafin kuɗin bana domin a kashe wajen farfaɗo da rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya.
Daga lokacin da aka yi aka shirya wannan budget ɗin kawowa lokacin yanzu, sai aka zo aka ce ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, a kai fa tsaya fa, an fa ƙara samun kuɗi. Ya ce a to tunda an samu, ai kuɗin da dama na mutane ne, a maida shi cikin budget a ma mutane aiki da shi, a sa shi harkar gona, a sa shi a bankin gona, manoma su je su ranci kuɗaɗe su je su yi harkar noma, a sa shi a harkar ma'adanai, mutane su je su samu kuɗi su shiga wannan, a buɗaɗa wannan sakta ɗin. Wato gurin shi ne cewa nan da ba da jimawa ba kusan kowa wannan yalwa da ake ta ganin babu, to in Allah da za a samu yalwa a ƙasa, kuma an fara kenan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma kenan Muhammad Idris. A farkon shekarar nan ne dai aka fara aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024, kuma ana sa ran kammala shi a watan Yuni na shekarar 2025 kafin a kai ga aiwatar da sabon kasafin kuɗin na bana. Tuni 'yan jam'iyyun adawa suke shan alwashin sauya ludayi a dawo in Allah ya kai mu a kakar zaɓen da ke tafe. Cikin jam'iyyun adawar da ke shan wannan alwashi dai akwai 'ya'yan jam'iyyar NPP da ke mulkin jihar Kano, kanan da tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo bisa ayyukan raya ƙasa da yake yi wa al'umma, da hakan ya alakantu da yadda gwamnan ke tiritiri wajen sauke nauyin Kanawan Dabo, da su ma al'ummar suka ce ba su gajiyawa wajen yabon, in ji Adamu Abdullahi Albasu daga yankin kudancin Kano da ya zo yana cewa su da a yankin su ba ƙorafi.
In yi wa mai girma gwamna godiya bisa wannan aikin titi da ake yi mana wanda ya ratsa jihohi guda biyu, ƙananan hukumi uku, ƙananan hukumi uku a jihar Kano, ƙaramar hukuma ɗaya a jihar Jigawa Dutse, wanda ya haɗa hancin jihar Kano da jihar Jigawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma gwamna, wannan aiki da ake daga ƙananan hukumomin Albasu, Takai, Gaya zuwa Dutse, wannan aiki ana yin sa 100% mai girma gwamna. Kuma mu al'ummar jihar Kano, musamman mu da muka fito yankin Kano ta Kudu, muna yi wa mai girma gwamna godiya bisa tarihin ƙananan hukumomin nan Albasu, Gaya, Ajingi, Takai, Albasu, ba mu taɓa samun gwamna wanda imana irin wannan aiki da mai girma gwamna imana ba tun lokacin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan isa muke yi wa mai girma gwamna godiya. Sannan kuma nake so in yi wa mai girma dan majalisar jiha Alhaji Musa Tahir Hungu, mu ma mutanen karamar hukumar Albasu muna yi wa mai girma Musa Tahir godiya, dan majalisa dan halak, dan majalisa wanda kowa nasa ne a karamar hukumar Albasu. Dan haka in Allah ya yarda, Alhaji Musa Tahir Hungu, wallahi za mu daga kujerarka, ka wuce matsayin dan majalisar jiha, sai mun baka babbar kujera wacce zaka tafi mu dinka jin amanka, mu dinka jin kokarinka, mu dinka jin yadda zaka ci gaba da kare haƙƙin ƙananan hukumi uku maimakon ƙaramar hukumar Albasu ita kadai. Alhaji Musa Tahir Hungu, in Allah yarda zaka wakilci ƙananan hukumi uku idan zaɓe ya zo.
Hungun nan ne fa aka ce al'umma da dama suka ce baya jibantar al'amuransu, a duk lokacin da suke buƙatar ganin sa ma ba sa samun dama su gan shi.
Yanzu Alhaji Musa Tahir Hungu, dai ranar da aka ce yau Asabar ce, daga Asabar zuwa Ladi har Litinin da safe iya gida, a gidan ma yana ƙofar gida. Al'ummar ƙaramar kuma Albasu mazaɓu 10, duk wanda ije ba zai yi salama ba zai tadda Alhaji Musa Tahir Hungu a ƙofar gida. Kai, ina tabbatar ma duk mutumin da ici zaɓe a ƙaramar hukumar Albasu daga shekara 20 zuwa yanzu, ya ci zaɓe ne a cikin arzikin Alhaji Musa Tahir Hungu. Zuwan Alhaji Musa Tahir Hungu a ƙaramar hukumar Albasu muke cin zaɓe, muke ɗara abokin adawa da ƙuri'a 5,000, 10,000. Kafin Alhaji Musa Tahir Hungu, wallahi ƙaramar hukumar Albasu da ƙyar muke kaiwa.
Adamu Hamdullahi Albasu daga yankin Santoriyar Kano ta Kudu. Makamantan kalaman kenan da Balaraba Zaura ya shigo yana biyawa tare da yin wani roƙo ga mukarraban gwamnatin da siwa Allah su ƙara duba 'yan jam'iyya a wannan lokaci da muke maraba da Ramadana. Amma cikin kalaman Balaraban ya yi wani tuni ga jagoran jam'iyyar su da su ƙara riƙe hannun wani bawan Allah.
Mu ci gaba da yi wa gwamna godiya akan al'amuran da ake yi wa talakawa na jin kansu na aikace-aikace, ta kai ta kawo gwamna baya bacci. Sannan muna yi wasu alajiji godiya, su Zawa'i, su Nura Bakonkwashe, akan ga azumi nan, duk yanda za a yi wayan da a baya aka taimaki marasa ƙarfi, to yanzu ma a duba a taimaki marasa ƙarfi. Mai girma gwamna, kuma uwa ce wannan idan aka tashi akwai mutane yan Kwankwasiya suna da kamfanin nuka sun taimaki mutane. Musamman zan ba da misali da wannan Kalamu Wahed. Kalamu Wahed yanzu ga shi nan, mai girma gwamna, duk inda ake zagawa da shi aka zaga da dukiyarsa da harkokinsa. Kalamu Wahid a yanzu ya bugo biredi don cewa na 'yan Kwankwasiya a wannan tafiyar. Sannan mai girma gwamna, ga Alehudi nan, 'yan siyasanmu na Kano ta Arewa suna so su barar mana da Alehudu. Alehudu fa da shi muka yi jam'iyya, da shi muka yi portfolio local government. Alehudu na hannun dama mai magana da yawan gwamna duk.
Kansu suna tare da Ale Hudu, amma ga wasu nan sun barko suna so su sa mu yi barin Ale Hudun nan a siyasance. Idan muka kai Ale Hudun nan fa mu ya taimake mu a siyasance, shi yasa muke maganar sa mai girma gwamna.
Me zai sa shi a ringa zawarcinsa a wata jam'iyyar?
Yan jam'iyyarsa sun ki kulawa da Ale Hudu. Ale Hudun nan shi ne ya zo ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya tabbatar da an kawo Dan Maliki. To amma yanzu wai ta kai ta kawo. To shugaban jam'iyya Ale Hudu ya faɗa mana ba shi da matsala da kai, ko yanzu ya kira ka kana ɗauka. Su fa wanda ba sa ɗaukan wayan nan Ale Shafi'u sun san kansu. Ale Hudun nan fa, Ale Shafi'u ban san da abin da zan kwatanta ma shi ba. Yanzu Barau yana sanda, yana diddike, yana so ya ɗauki mutumin nan, amma gashi 'yan jam'iyyar mu sun yi shiru. Ale Shafi'u, ko kai ya kamata ka taimaka mana a dawo da Ale Hudun nan.
Da ɓangaren raba zauren ne kuma Salisu SP Sani Mai Nage, mai baiwa gwamna shawara a kan harkokin shugabannin jam'iyyu na mazaɓin jihar Kano baki ɗaya, amma fa na sa kai ya bullo yana ƙarawa makuba, amma bayan ya kammala yabo ga gwamnan.
Mu na ɗaliban Kano Driving Institute muna daɗa godiya ga mai girma gwamna, abin da ya mana Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannaye, Allah ya buɗe kirazansa ya ci gaba da yi wa al'umma ayyukan da ya kamata. Ko a yanzu akwai addu'a da ɗaliban wannan makaranta suka shirya ta musamman domin yi wa mai girma gwamna ita cikakkiya. Za a yi sauka ta Alƙur'ani da addu'o'i gwargwadon hali, na farko kenan. Sannan na biyu, za mu ci gaba da faɗar abubuwan da ya wa mutane na alkhairi, kuma muna fatan in Allah da Allah zai ba shi dama ya ƙara shekara hudunsa don ci gaba da yi wa mutane ayyukan alkhairi. Ko mai girma gwamna, tun da kai approval ɗin wannan kuɗi har yanzu fa ba a bayar ba, ba wa ɗalibin da aka bawa. To shine muka zo mu maka tuni a wannan.
Me zai hana kuɗin ƙara jira? Watakila kuɗaɗen suna nan tafi.
Ai gamsuwa da gwamna in ya faɗa yana cika, shi sa muka zo mu yi wannan tuni. Mu mun tabbatar tun da ya tara mu a gaban sarakunan jihar Kano gaba ɗaya, har mai martaba sarkin Kano ya tashi ya godiya a madadin mu, mun san mai girma gwamna ya already ya gama wayannan abubuwa. To amma dai jinkirin mun san ba daga gurin mai girma gwamna ba ne, shi sa muka zo da wannan magana. A madadin kuma 'yan kasuwa na jihar Kano gaba ɗaya, nan ma ana daɗa miƙa godiya ta musamman ta goma shi da mai girma gwamna ya yi musu na ba su jari, gwaggwaban jari. Wannan abu da mai girma gwamna ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, domin ya saka musu da alkhairin da suka yi masa. Shekara da shekaru wayannan mutane suna ɗawainiya da tafiyar nan ta Kwankwasiya 100%. Allah ya kawo nasara, mai girma gwamna ya fidda kuɗi masu nauyi a taimake su. To amma akwai akasi, shi ma ana so kuma a karkatar da kuɗin ɓangaren small scale, ƙananan masana'antu kenan, kowanne kuma zamansa daban. Mai girma gwamna, wannan lamari ka duba shi kuma ka tabbatar da wannan abu hannun 'yan kasuwa ya tafi.
Ficewar Salisu SP Sani Mai Nage yanke da wuya, sai ga Isaka ɗan labaran sabon gida na ƙungiyar Abandai Populous 4 ya shigo ruwan yana yabo ga gwamna bisa ƙoƙarin magance matsalar ruwan sha a jihar Kano, duba da yadda aka shigo da sabon injinin ruwa a makon da ya gabata.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da yadda kake jajircewa akan matsaloli da suka shafi al'ummar jihar Kano da ƙoƙarin kuma magance su. Samun jajirtaccen kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa a gidan ruwa, wannan abin mun san in Allah yadda mai girma gwamna za a cimma nasarar da ake buƙata, musamman yadda aka sami MD Injiniya Garba Ahmad Bichi, jajirtaccen MD ne wanda duk inda kwamishina ya sa kafa zaka ga kafar su tare, haka suke tafiya wajen jajircewa wajen samowa da al'ummar jihar Kano ruwa. Sannan muna daɗa godewa Injiniya Alhaji Sula Darma, duba da haɗin kai da yake bayarwa wajen tabbatuwar samun ruwan a matsayinsa na masanin harkar ruwa. Sannan mu gode wa MD Nura Jafar Shanono. Nura Jafar Shanono cikakken mai ilimi ne akan harkar ruwa, kusan digiri 3. Sannan mu gode maka mai girma gwamna yadda aka yi wanke tankuna na Goron Dutse da shirin samar da ruwa zuwan wayannan famfuna ƙwaya 10 daga Koriya. Mun san cewa harkar ruwan nan insha Allahu ta zo ƙarshe, matsalar ruwa in Allah ya yarda ba jimawa sauran unguwannin ma da ba sa samun ruwa za su ga ruwa su taɓa shi su yi amfani da shi.
Amma kun san za ku ɗauki wannan mataki a baya al'umma suke kokawa dangane da matsanancin rashin ruwan da ake fama da shi.
Amma idan ka duba yanzu sama da unguwoyi kusan 50 suna samun ruwa, sauran wayanda ba su samu ba daga zuwan wannan injinan aka sa inda za a famfa ruwan nan. Mai girma gwamna yana da niyyar samar da ruwa kusan mita miliyan 147 a kowane 'yan awanni. Sannan mu mun san mai girma gwamna a matsayinsa na masanin gidan ruwan nan kuma ya san harkar ruwan nan, ba wani abu da za a ce ɓoyayye. Yadda ya sa wannan matsalar ruwa a gaba, mun san insha Allahu za a kawo ƙarshen ta a samu ruwan nan ba ma wata 6 ba. Ni nake ganin yadda na ga abubuwan suna tafiya, in Allah yadda ƙasa da wata 6 sai an samu ruwa, an kunna famfo, an ebi ruwa a jihar Kano.
Wannan ƙoƙari kuma da gwamnatin da mukarrabanta ke yi ne yasa kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya gana da wasu daga cikin yayan ƙungiyar jam'iyyun adawa na ƙungiyar Gauta Club a wani mataki na tsaftace harkar magana a kafafen yaɗa labarai. A lokacin wancan gani.
Dai an juya 'yan jam'iyyar adawar na faɗin duk da suna jam'iyyar adawa kuma suna magana a kafafen yaɗa labarai, hakan ba zai hana su tsabtace kalamansu ba, in ji Ibrahim Adamu Tiga.
A matsayinmu na 'yan midiya masu magana a kafafen yada labarai, ya kamata dan midiya ya sani mu ne 'yan siyasar da muke yin siyasa babu munafunci. Duk lokacin da dan midiya ya fito ya faɗi ra'ayinsa a rediyo, baka isa ka sake komawa wancan gidan ka ce a kai abu kaza kake ba abu kaza. Saboda haka kamar abin da ake cewa da naman da aka soya da wanda aka gasa, wanda aka gasa shine ya ga wuta zahira. To dan jam'iyya wanda yake magana a kafafen yada labarai ba abin yadawa bane. Saboda haka ina jan hankalinmu da cewar a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC da na PDP da ma na sauran jam'iyyu, duk lokacin da mutum zai yi magana ya tsaftace harshensa. Idan za ka yi magana akan ɗan jam'iyyar ka na adawa, wajibinka ne girman da Allah ya bashi ba shi ya ba kansa ba. Idan gwamna ne, dole ka ce mai girma gwamna, domin ba kai ka bashi kujerar ba, Allah ne ya bashi. Idan kwamishina ne, ka girmama shi ka ce mai girma kwamishina. Akwai kuskure a matsayinka na wanda kake magana a kafar yada labarai, ka je ka zauna kana magana akan babban mutum kana bai isa ba, waye shi, baka isa ba, ya za annan akwai kuskure a ciki. Duk lokacin da za ka yi tuka, ka tsaya ka yi maganar da za ta ɗumama jiki, ka yi maganar da shi kansa wanda kake magana a kansa idan ya ji zai tabbatar da cewa eh, wannan wanda yake maganar ya san abin da yake. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a matsayinka na wanda kake harkar rediyo, dole ka tsaya ka duba ka ga menene wani abu wanda ba a yi a lokal gamman ɗin kuma ka fito kai suka a kansa domin a zo a aiwatar da shi domin mutanen yankin ku su amfana da wannan abu.
Yayin da su Adamu Ibrahim Tigan ke shawarta abokansu masu magana a kafafen yada labarai da su gargaɗi harshen su, sai ga Abubakar Muhammad Kankara daga jihar Katsina ya zo yana koke ga jagoran jam'iyyar CNPP a jihar Katsina da yake cewa a baya sun wahalata wa jam'iyyar, amma yanzu ƙarfin su ya ƙare, sun gaza, da haka yasa jam'iyyar APC ke yunkurin yin amfani da damar wajen cin su da yaƙi.
Miƙa roƙona da kokena a bisa hali da na tsinci kaina a ciki ɓangaren al'ummata da nake tare da su dare da rana, muna kyautata musu har an kai yau gabar da ba mu iya musu komai. Wasu abubuwa na rayuwa sun zo sun shiga cikin hidiman nan, Allah ya kadarta mana ba mu iya yi, har wasu nauyi sun haye mana na al'umma wanda yau ana neman a yi amfani da wata dama saboda mun ki sakin lago mu bar jam'iyyar NNPP mu koma wata jam'iyya wadda take bara gurbi, ake son a yi amfani da damar mu koma mu ma dan mu zama rababbu a cikin su. To wannan abun ya sanya ni ba zan iya barin jam'iyya ta ba, ina nan jam'iyyar NNPP. Idan duk kowa zai batta a mazaɓata, ni ba zan batta ba. Kuma ina roƙo ga wannan gwamnati ta jihar Kano, gwamnati mai adalci, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, da shi da makarraban shi, da su dubi Allah su dubi Annabi. Kamar yadda na faɗi, ni ne sakataren jam'iyya na Wawal Kazawot Kankara Local Government. Ina son a je a bincika a bisa halin da tsinci kaina na kuncin rayuwa, har kuɗaɗen mutane ke kaina suke na musu ci zarafi na, a yi amfani da damar siyasa domin a tozarta ni, a zuban man da mutunci da kima a ido na al'ummar da nake tare da su da sauran kuma 'yan uwana da kuma mahaifana da nake tare da su.
Kai me yasa ba za ka ba da kai bori ya hau batun da abin yana nema ya zama matsala?
Ni ba zan iya wata jam'iyya ba a duniyar nan ta lillahi face jam'iyyar NNPP, saboda ina da kyakkyawan zato ga jagoran mu Madugu Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma wannan jagoran gwamnatin jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutane ne adilai, mutane ne nagari, mutane ne wanda kowa ke sha'awar ɗabi'a su. Ina roƙon wannan gwamnati mai adalci, kamar yadda na san an yi abubuwa na alkhairi dare da rana cikin shi ake, to ni ma a dibi halin da nake ciki, ina kai roƙona a hidda daga wannan tsaka mai wuya da nake ciki.
Yayin da su Abubakar ɗin ke faɗin zama daram a cikin jam'iyyar NPP, sai ga Malam Zulkiful daga garin Dogami a yankin ƙaramar hukumar Gwarzo ya zo yana cewa waldan Abba, amma fa a wani salo na gaisuwa da roƙon iri.
Ina godiya da gwamna, hanyoyi da yake yi na raya ƙasa ƙwarai da gaske, wanda kusan kowa ya gani inda kana yawo a jihar Kano da shauran sassa na karkara dai haka da cikin gari, idan mutum yana tafiya insha Allahu zai fahimci yanayin ayyukan da gwamna yake yi.
Kana so ka ce kuma da kuke yankin karkara kun gamsu da cewar gwamnan yana yi wa al'umma abin da ya kamata?
Ƙwarai da gaske, mu shaida ne. To shi yasa na zo ina roƙon gwamna yanayin wannan hanyar tamu wadda ta yi tun daga Gwarzo ta tafi Rafawa, Dogami ɗaya, Dogami ta mai makaranta, ta tafi har wannan gari Bagari, ta tafi Ziri, ta tafi Lahadi, ta koma Sabon Layi, ta koma Kara, sannan da ta yamma kuma dab da Sabon Layi ta tafi har wani gari ana ce mai Kadafa. Mai girma gwamna na san ya san wanne gari ne Kadafa saboda yana tarihin sa ƙwarai da gaske. Sannan da ya miƙe tafi Sabon Layi ne tafi Habba Ɗari. Mai girma gwamna na san ya san Wannan titin. To da Allah muna roƙo da a daure da Allah a taimaka a yi mana wannan titin a daure.
A baya shi wannan titin ba a wani yunƙuri na ganin an gyara shi ba.
To gaskiyar magana, tun daga lokacin mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, tun daga wani lokacin aka yi wannan yunkurin. To haka kamar yanzu misali wancan gwamnatin da ta zo, mu ba mu taɓa zuwa ma mun je mun ce wai a yi mana wannan hanyar ba, saboda gaskiyar magana ba mu sa rai za a yi ba. Amma kaga wannan mun sa rai za a yi. A shekarun bayan a wannan lokacin mun ji akwai wasu ma wanda suke zuwa suna cewa an yi wannan hanya, an yi wannan hanya, amma mu da muke lungun mu mun san ba yi ba. Ko dai son zuciya yasa suka zo suka ce an yi, su sun san ba yi ba, ko kuma a'a ba su tabbatar da abin ba suka zo suka ce mana an yi. Mu ko muna jin su a gidan rediyo, kuma su sun san mun san ba yi ba.
Aramma Malam Zulkifil Dogami daga yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Yanzu kuwa a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rilwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa. Ahmad Habibu Gwangwazo ne ya tattara mun sautin guri guda. Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan zami hutun ƙarshen mako lafiya.